Alkhairi, kuma ina wa malam barka da zuwa.
Na'am.
Malam, tambaya ita ce, ya halatta mace ta samu mijinta maganin ƙarfin maza a cikin abin sha ba tare da shi mijin ya sani ba? Ta rubuto suna amma ba sai mun karanta ba. Tana magana cewa ta samu mijin magani ba tare da ya sani ba a cikin abin sha ya sha. Yaya hukuncin haka?
In ba zai cuta da shi ba kuma ba shi da ƙarfin, ya halatta.
Na'am. Na'am.
Wai su mazajen suna da girman kai, ba su da lafiya, ba sa iya biya bukatun iyalinsu.
Na'am.
Iyalin ba ta so ta yi fasikanci, dole ta taimaka.
Allah sarki.
In ka duba malamin fikihu, in mace aka aure da ita da namiji da ba shi da ƙarfi, an ba shi dama muhula don shi mijin ya nemo magani.
Na'am malam. Ƙwarai, ya je ya. Ƙwarai.
Nemo maganin ƙarfi a shar'ance ba haram ba ne, magani ne kamar maganin komai.
Na'am.
San maganin zaka iya biya buƙatar mace ba tare da gulu ba, ba tare da zai cuta da kai ba.
Na'am.
Ba haram ba ne. Shi sa malamai sun ba wa ba fiki akan wani cikin fikihu.
Ƙwarai.
Duk mace da Allah ya hada shi da namiji ya je ta je ta sayar da shi mutum ne, shi ne mace shi gemu, ba bambanci.
Ba bambanci, na'am.
To ai ƙoƙari a nemo maganin, ba haram ba ne.
Na'am malam. Na'am.
To tun da ta san cewa yana da sakaici, yana da girman kai, ba zai nemo ba. Ita kuma tana so ta kama kanta, ba maganin ba ruwa ba, a sha ko dai tuwo ma a sa masa idan samu dan motsi don ta kare kanta.
A to na'am.
Ai duniyan nan
Na'am malam.
Allah mata suna da gida iyayensu aka kawo mana su don a doki masu kewa.
Gaskiya ne. Tabbas.
Yadda zo kana nuna cewa baka da ƙarfi kuma ga girman kan siya, kuma ga cutukan zamani da cuta abin da ya shafi na da hawan jini da sukari suna rage ƙarfin mutane. To saboda aka yi ta abin da take in dai maganin baya cutarwa ba haram ba ne.
Gaskiya ne. Na'am malam.
Allah ya samu dace.
Amin, Allah ya saka da alheri. Wani lokaci su mazan babban kan da suke yi kar a rena su, sai mutum maimakon a nemi maganin kuma sai a tsaya ana ta dabur dabur.
Ita yadda kuma shine reni, amma ce duk girman ka ba ka iya biya amfanin ka.
Na'am.
Allah ya kai ni shugaban kasa, ina ruwan da kai? In dai ba za ka iya komi ba, ai gidan suna da abinci.
Na'am. Na'am.
An zo ne don a doke kewa a juna.
Tabbas. Na'am.
Kuma duk abin da Allah yake gaya mana na aljanna mata yake gaya mana.
Ƙwarai, tabbas.
Duk niman da Allah yake ce wa hurru ainu ka amsali lulu'i maknun jaza'a bima kanu ya'malu.
Lu'lu'in maknun bima kanu ya'malun. Gaskiya ne.
Shi niman iyali ba niman da ya kai shi da zaman ciki. In ka gan kuna da gima ba gairi ba dalila gida, to mafi yawa wannan yana ciki.
Na'am. Gaskiya ne.
Safi mafi yawa ina sulhu 80 bisa dara kan wannan ne.
Na'am.
Na mace ta zo tana da 'ya'ya guda 8, ta ce raba auren za yi.
Subhanallah.
Abun ya dame ni.
Na'am.
Na ce kawai wai akan me? Karshe abin da ta fasa kwai kenan.
Cewa ba namiji ba ne.
Eh, ba ya iya mata komai. To wannan kuma abin da ba za ka shaida ba ya za ka yi? To ina kira mazajen su daina girman kai, su nemi maganin, ba laifi ba illa ba ne, shari'a ya halakta maka.
Na'am.
Eh, Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.